Cinikin kuɗi da kuɗi jinsi iri ɗaya haramun ne. Shi yasa ma na yi ƙoƙari na samo kuɗin don in ba da misali. Na ga tambayar. Ba daidai ba ne a ce yanzu misali wannan ita ce ₦1,000 sabuwar, ko wannan ita ce 500. Kuma abin da ya bambanta waccan 500 da wannan kawai fenti ne. To yanzu saboda kana da tsohuwar ₦1,000, tsohuwar da kake da ita, kuma ka rasa yadda za ka yi, sai ni da nake da sabuwar 500 sai in ce to na sai ₦1,000 ɗinka 500 ko 700. Wannan haramun ne ƙarara. Wannan in kana neman ainun riba, ita ce riba. Ka sai kuɗi masu jinsi ɗaya da farashin ƙasa, ko don wannan sabuwa ce ko don wannan tsohuwa ce. Naira da naira ba a musu ƙari. Idan ka zo kana neman canjin wannan yanzu, to sai dai a baka ɗari ɗari guda biyar. Amma don ka zo da ita sabuwa, shi kuma yana da 500 tsohuwa, ba za ka sayi tasa 450 ba a sayar ma. Wannan 50 ɗin da ka ci riba ce, kuma wuta kake ci. Ita ce gaskiyar magana. Idan mutane za su tsaya su kalli Allah, su kalli manzon Allah, kuma su ji tausayin junansu, to shine Allah zai ji tausayinsu. Amma a ce wai mutum saboda shi ya yi samu ko ta wata hanya ya samu wannan canjin, shi kenan sai ya zo ya samu wani ya ce to wannan ₦1,000 tun da sabuwa ce, to kai yanzu idan zan baka ita a matsayin abin nan sai dai ka bani 1,200, to haramun ne, riba ce. Wannan kuɗin Allah ya haramta su. Ina fata an gane. Amma yanzu misali wannan kuɗin nake so na sayi riyal da shi, kuɗin wata ƙasa, ko kuma ina son dala zan saye ta da naira, to halar ne a ci riba a kaina, saboda jinsin kuɗin ba ɗaya ba ne. Amma a jinsin kuɗi ba a canja su da fifiko. An gane? Naira naira ce, ba dama ka canza ta. ₦100 ₦100 ce, sabuwarta ko tsohuwarta, haka za ka karɓe ta a matsayin canji. ₦50 haka take, ₦1,000 haka take, ba a yin tafadul a tsakani. Idan ka ji ana fifiko, to jinsin kuɗin sun saba. Ko za ka canji Europe da naira, ko za ka canji dala da riyal, ko za ka canji riyal da naira, ko kuma za ka canji dala da naira, to anan za a samu fiko, akwai cin riba, akwai cin riba akai, ba riba ba. Amma a tsakanin kuɗi da kuɗi ka ce za ka yi abin nan, za ka ƙara, wannan haramun ne. Shi yasa yanzu misali idan lokacin Sardauna, Allah ya ji ƙanshi, misali da naira ake amfani ba a canza kuɗi ba, sai ka ci bashi tun lokacin Sardauna, yanzu shekara nawa? Na'am? Shekara 50 ko? To kaji ma shekara wajen 50 ake magana. To alo da uku ma ake nema. A ce zamaninsa da naira ake ciniki, sai ka ci bashin ₦10 a wancan lokacin, sai kuma yanzu kake son ka biya wanda ka ci bashinsa da naira, to ₦10 za ka biya ba ƙari. Duk wannan tsawon zamanin kada ka kiyasta mana ka ce ₦10 zamanin Sardauna ta fita yanzu daraja, ba za a karɓe ka ba a wajen musulunci. Naira ce naira, ba a canza ta ba. Kuna dai fahimta ko? Kar ka je ka mun shiririta. Yawa, ba za a ƙara komai ba saboda naira ce da naira. Amma idan lokacin da ka ci bashi zamanin Sardauna misali ba naira ba ce, sai yanzu kake son ka biya kuɗin da ka ci bashi na zamanin Sardauna da ka ci, amma naira an canza kuɗin, ba naira ba ce a yanzu, wani kuɗi ne na daban, jinsin ya saba ko bai saba ba? To a nan ne za a ɗauko ƙimar wancan kuɗin a wancan lokacin, sai a yi ƙima da kuɗin yanzu, sai ka biya da kuɗin yanzu. Amma in jinsin kuɗin yana nan yana aiki, to ba maganar a sa fifiko a ciki. Kun dai gane wannan magana? Na san wasu ba za su iya gane abin da nake nufi ba, haka za su je su ta ƙara mana shirmen har yanzu.
Bari mai da kuɗi na sai in sake muku bayanin ko? Saboda wannan kuɗin nawa ne, halaliya ta ce, kuma babu riba a cikinsu. Yauwa. Ni ba wanda zan ba ma cin hanci wai ya bani kuɗi a banki ko ya mun wani abu. Kawai keke da keke ne. Maza ba zan iya haƙuri da yunwa wallahi, don ba zan yi haƙuri da jahannama ba. Ka saboda haka ka yi haƙuri da bin Allah kawai. Yauwa. Za ka bi layi har menene oho.